Allah ya saka musu da alkhairi. Wa Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sonsa shine abin nema duniya da lahira. Idan ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka gama biyan Allah. Duk abin da zaka yi wa Allah, in ba Annabi ka so ba, to baka yi wa Allah komai ba. In za ka kwana kana sallah, ka ƙara duk zamanin ka kana azumi, ba son Annabi, Shehu Ibrahim ce bai da amfani. Saboda haka Shehu Ibrahim sai bi kowa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a inda yake cewa: "Wa ashkuru rabban alhama al-abda rushdahu wa asgaru atba'i nila fana'a." Yace ni Barhamu na gode wa Allah da Allah ya ba ɗauki shiryarsa ya ba bawa. Kuma wani wajen Shehu Ibrahim yana cewa: "Wa sana ilahi nafsi dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza." Shehu Ibrahim yana cewa radiyallahu ta'ala anhu: "Fa abdun muqirrun bil qusuri wa bil wana, walakinahu anhu bi Ahmad ma wana, wa ta'lamu hal fil kalqi ahna alaihim madad dahr minni wal ba'idu kama dana." Shehu Ibrahim yana cewa radiyallahu ta'ala anhu, ni Barhama da ganni mutum ne mai rauni, mai takaita a cikin dukkanin al'amuran, amma Shehu Ibrahim ce wallahi a cikin san manzon Allah bani da rauni. Duk wanda muka buga da cikin san manzon Allah, to wallahi sai na wuce shi, sai dai bi bayana. Yasa yake faɗi a wani baiti: "Udriku man mada afutu man baqa, wa in tasabaqa rijalu asbaqa." To da haka Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa da alkhairi. Cewa Annabi ya riƙe, da ya riƙe manzon Allah, ya ba manzon Allah komai da komai, sai Annabi Muhammad ya ɗauki jama'ansa gaba ɗaya ba Shehu Ibrahim. Zan maka tambaya, tun da kake a duniya ka taɓa ganin taro irin maulidin Shehu Ibrahim? Baban amsa ba, ina maka tambaya, tun da kake a duniya ka taɓa ganin taro irin maulidin Shehu Ibrahim? Kun san dalili? Ya ɗauki komi nashi ya ba Annabi Muhammadu ne, shi yasa ka ga Annabi Muhammadu ya ɗauki dukkanin al'amuransa ya bashi. To Shehu yana cewa mutum ana son shi saboda wasu manya-manyan ɗabi'o'i. To manzon Allah duk ɗabi'ar da za a so mutum, Annabi ya tara ta. Yasa ya kawo wannan baiti yake cewa: "Jama'ata wujudan haibatan wa jalala, wa absartu min za bahjatan wa jamala." Manzon Allah duk duniya ba mai kwarjininsa, manzon Allah duk duniya ba mai kyansa, manzon Allah duk duniya ba mai kyautansa. To na abubuwa guda uku kaɗai da muka lissafa, wanne ne idan Allah ya baka ba za a so ka ba? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama duk duniya ba mai kyansa. Akwai wani mutum wanda ake kiransa Hassanu. Hassanu lokacin bai musulunta ba, irin mutanen nan ne da Allah ya musu baiwa. Idan kana da bawa, idan Hassanu ya bi bawan, za a sai da shi miliyan 10, wallahi sai an sai da shi miliyan 100. Idan kuma Hassanu ya kushe bawan, wani ma an ka bashi kyauta baya so. Ka sa akwai irin mutanen da Allah ya musu haka. Sai makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo suka same shi, suka ce: "Hassanu, wannan mutum da ake son shi a garin Makka, muna so ka bata mana shi, nawa za mu biya ka?" Sai Hassanu ce: "Wannan abu mai sauƙi ne, amma ni ina da ka'ida, duk abin da zan yaba sai na ga abin, duk abin da zan bata sai na ga abin. Saboda haka akai ni daga Annabi sallallahu alaihi wasallam." Da ya zo ya ga manzon Allah, ya ga hasken fuskar manzon Allah, ya ga hatimin nubuwa da yake jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ji Hassanu yana cewa: "Wa ahsanu minka lam tara qattu aynun, wa ajmalu minka lam talid nisa, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u." Hassanu kenan yana cewa: "Ya Rasulullahi, ahsanu kuma ahsanu minka lam tara qattu aini, ido na bata taba ganin mai kyau irin manzon Allah ba. Wa ajmalu minka lam talid nisa, mai jamala irin ka ya Rasulullahi, matan duniya ba su haifo shi ba." Yasa wani mawaki ke cewa: "Laqad a'jazal aba ila bishibihi." Haihuwar irin manzon Allah ya gajiyar da dukkanin mutane matan duniya gaba ɗaya. Saboda haka manzon Allah shi kadai ne fardun. Shehu yana kira shi fardun lam yuqassama, shi ɗaya ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a raba shi ba kuma ba za a raba shi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hassanu ya ci gaba da cewa: "Wa ajmalu minka lam talid nisa, khuliqta mubarra'an min kulli aibin." Ya Rasulullahi, Ubangijinka ya halice ka, ya kuɓutar da kai daga dukkan aibi, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace wallahi Allah ya yi ka kamar yadda kake so a yi ka, haka Allah ya yi ka ya Rasulullahi. Wannan fa kafin ya musulunta ne. Da ya musulunta kuma yaya? Ai sai ya zama na babba a cikin masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda ka Hassanu, Allah ya saka musu da alkhairi, Ibn Rawaha, Allah ya saka musu da alkhairi, irin su Ka'abu sun yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma Shehu Ibrahim da ya zo duka ya shafe su gaba ɗaya, yake cewa: "Wa asartu hubbal Mustafa duna ghairihi, wala Umma Kalsum walau kana Maryama, wa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairihi, wa ghairu rasulillahi laysa talama. Ashara ila muznin fasala musarmadan, wa izrama maskal ma amsaka mulhama." Saboda haka Shehu Ibrahim yake cewa fashiri ausaful aminu, ya ce wallahi yaban da ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba za a samu irin yaban da ne wa Annabi Muhammadu ba. Saboda haka Shehu, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ba mu albarkan wannan zama, albarkan Shehu Tijjani, albarkan Shehu Ibrahim, Allah maimaita mana, Allah mai da kowa gidansa lafiya, albarkan Shehu Tijjani.